Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji tsohon mataimakin shugaban kasa Atiku Abubakar ya naɗa Sharfaddin Tijjani Kantin Kwari a matsayin mai taimaka masa na musamman kan harkokin kafafen yada labarai. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Tsohon mataimakin shugaban kasa Atiku Abubakar ya naɗa Sharfaddin Tijjani Kantin Kwari a matsayin mai taimaka masa na musamman kan harkokin kafafen yada labarai da ke amfani da harshen Hausa. Wannan na cikin wata wasika da Atiku Abubakar ya fitar. Atiku ya ce naɗin Sharfaddin ɗin ya biyo bayan irin gogewa da fahimtar da yake da ita a fannin siyasa, al'adun Hausawa da kuma aikin hulɗa da jama'a. Yayin da yake zantawa da Rediyo Gotel a Yola, ya yi magana kan zargin da suke yi wa gwamnan jihar Bauchi na tura wani Saudiya domin ya yi wa tsohon mataimakin shugaban ƙasar Najeriya Atiku Abubakar Wazirin Adamawa addu'a. Ga dai bayaninsa yayin da suke zantawa da Rediyo Gotel.
Sharfaddin Kantin Kwari, ga ka a shirin yau, ko me ke tafa da kai?
To Sadiq, na farko abin da ke tafa da ni, akwai wasu abubuwa da suke faruwa wanda mutane suna gani, wanda muna so mu ja hankalin gwamnan Bauchi. Zarge-zarge, akwai yaro da ya kafa hoton mai girma Atiku Abubakar yana Saudiya yana ta wasu addu'o'i, nan kuma gefe yana wa ƙaura addu'a. Kuma da farko muna zargin yaron nan ƙaura ne ya ɗauki nauyinsa ya zo Saudiya, saboda abin da zai baka mamaki, ni dai a sanin da na cewa mutanen Bauchi suna cikin wani yanayi, musamman halin talauci da yake damun al'umma, Sadiq, kuma suna da hakki a gwamnatin ƙaura, wanda in har zai ɗauki nauyin mutane su zo aikin hajji, ya dace a ɗauki nauyin 'yan jihar wanda hakkin jihar yake a hannunsu, domin su suka zaɓe shi ko ba su zaɓe shi ba, jihar su ce, suna da hakki. Kuma mutanen da muke zargi ba 'yan jihar Bauchi ba ne, ɗan jihar Neja ne da wasu jihohi, wanda in har ta tabbata ƙaura ne ya ɗauki nauyinsa ya taho Saudiya kuma da hakkin mutanen Bauchi, to muna kira ga ƙaura ya ci amanar jihar Bauchi, saboda ita takarar shugaban ƙasa ba hauka ba ce. Takarar shugaban ƙasa, duk abin da za ka yi ka sani akwai hakkin al'ummarka na jihar ka da suka zo suka baka ƙuri'a, kuma dukiyarsu ce. Dole duk abin da za ka yi kai wa 'yan jihar shine hakki. Wanda muna so shi ƙaura ya sani cewa daga ɓangaren ka ku fito ku janye cewa ba da sanin ku yaron nan yayi abun ba, saboda idan muka fara ba zai yi wa kyau kowa daɗi ba.
To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna karuwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura.